Shine rana na shida kafin a cikin kwanaki 27 na kafin exam ɗinmu. Unfortunately, yau ne ranar da ya kamata na kammala Java completely. So from my own side na kammala Java, amma from your own side da tutorial ɗin da nake ban samu dama na kammala shi complete na yi uploading ba. Amma ina ganin yau ɗin nan Allah da zan ta yi, zan ta yi, zan ta yi har wani ranar sai na gama shi gaba ɗaya. Today aikin zai tafi gaba ɗaya akan Java. So let's dive in. Menene waɗannan abubuwan? Wasu abubuwa ne muhimmai da ya kamata ka sani kafin ka fara shiga ka koyi Java programming language. Yana nan a cikin material ɗinmu, sun kawo shi, sun yi magana. So it might be possible ya fito a cikin exam. Bara yanda you will graduate as a proud computer scientist. Oya, let's go. Za mu yi bayanin kowanne ɗaya daga cikinsu a fahimta. Na farko akwai JLS. Za mu yi bayanin JLS, API, JDK da kuma IDE. Menene JLS? JLS yana nufin Java Language Specification. Java Language Specification, abin da Java Language Specification yake bayani, wani littafi ko in ce wani bayani ne, ba zan ce littafi ba, amma ku kalle shi kamar wani bayani ne wanda yake ɗauke da dokokin yanda za ka yi amfani da Java wurin rubuta programming ɗinka. Shi ne Java Language Specification. Misali, kamar yanzu idan za ka yi Turanci, sai aka ce maka akwai wani littafi na dokokin da ya kamata ka bi a yin magana Turanci. So wannan littafin ka kalle shi kamar shi ne specification na English, wato Java Language Specification. So yana da abin da muke kira da documentation. Za su faɗan maka yadda za ka yi creating variable, yadda za ka yi creating class, object, yadda za ka yi creating ɗin method, function, interfaces, duka da yadda za ka yi amfani da Java programming language, ka yi looping da sauransu. Duk za su ma bayani a cikin Java Language Specification. Yadda suka yi bayani a nan cikin specification, haka suke expecting idan ka zo rubuta Java code ɗinka ka rubuta shi haka. Sai abu na gaba kuma API. API shi kuma wato wani large collection ne na functions, interfaces, classes wanda da aka ƙirƙiri Java aka sako Java tare da su. Amfaninsu kawai su ne su za su sauwaƙe maka wurin aiki ne. Idan baka fahimci API ɗin ba, kar ka damu, a hankali za ka fahimta. So API yana nufin Application Programming Interface. Misali, yanzu idan kana so kai printing abu a Java, mun sani cewa muna amfani da system.out.println, then sai ka sa me kake so kai printing. So amma idan na ce maka a matsayinka na programmer, aikinka shine ka faɗan ma kwamfuta exactly yadda za ta yi wannan aikin daga farko har ƙarshe, step by step, yadda za ta ɗauki abin da ka rubuta a cikin system.out.print sannan ta nuna shi a cikin console ɗinka. To amma saboda ana so a sauwaƙe maka wahala, sai ba a bari duk ka yi wa'innan rubutun ba, sai aka baka kawai wani abu, system.out.println, kawai aka baka wani interface ƙwara ɗaya, aka ce println, aka ce duk abin da ka saka a cikin nan wuraren kawai idan kai running ɗin shi zai maka printing, ba tare da ka san ta ya ne aka ƙirƙiri wannan ba, me code ɗin da yake sa wannan yayi aiki. Wannan shi ne muke kira da API. An sauwaƙe maka wahala, kawai an baka shi don. So sai abu na gaba kuma shine JDK. JDK yana nufin Java Development Kit. Java Development Kit shine wani software ne da yake ƙunshe da duk wani abu da kake buƙata domin ka saka Java yayi aiki a cikin kwamfutanka. Misali, yanzu ka zo kana so ka fara rubuta Java code a system ɗinka, maybe babanka ya baka system ko ka siyo sabuwar system, sai ka zo ka ce da Allah kana so za ka fara saka abubuwa da za su taimake ka rubuta code a cikin Java. So kana buƙatan JDK toolkit. JDK toolkit ana downloading ɗin shi ne a cikin Sun website, yes, Sun website, organization ɗin da suka yi creating ɗin Java. So in kai downloading ɗin shi sai ka installing, yana ɗauke da duk wani abu da kwamfutan ka za ta buƙata domin ta iya running ɗin Java programming language. Sai abu na gaba kuma IDE. IDE yana nufin Integrated Development Environment. So bayan ka kwamfutan ka tana ƙunshe da duk wani abu da take buƙata domin ta yi running ɗin Java programming language, to kuma tana buƙatar inda za ta rubuta wannan programming ɗin. Wato bi ma'ana ba zai yiwu kawai ka shiga cikin Notepad ka ce za ka rubuta Java code ba, za ka iya yin haka, but amma it's going to be tedious, zai baka wahala, babu syntax highlighting, error, debugging, duk za ka sha wahala. Zai zama komai yana flowing from your head ne. So but amma idan ka yi downloading IDE irin su IntelliJ, VS Code da sauransu, a cikin nan ne za ka rubuta code ɗinka. Idan da kwai error, tun kan ma Kai running code ɗinka, za a yi highlighting maka error ɗin, inda akwai syntax error, zai maka sauƙi wurin debugging da kuma project management. So wannan shine IDE. IDE kawai wani kamar dai notepad ne, yanda kuka san notepad haka IDE yake, amma shi na menene? Na rubuta programming ne. Wannan shine. So sai mun haɗu a darasi na gaba inda zan yi magana akan Java editions.